Wai maka shine ke bada kyautar wanzar da zaman lafiya ta duniya. A wani al'amari da ya baiwa duniya mamaki, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya baiwa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump takardar cancantar samun kyautar wanzar zaman lafiya ta duniya, wato Nobel Peace Prize. Hakan dai ya janyo cece-kuce a faɗin duniya, musamman ma ganin cewa Netanyahu ba shi a wani matsayi na bada irin wannan kyauta, bisa hujjar cewa hannayensa a jike suke da jini. Wasu ma na ganin cewa kamar cin mutunci ne da wulaƙanta darajar irin wannan kyautar. To kafin dai mu nutsa cikin labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar Houthis ta dawo bakin aiki a tekun Bahar Maliya, zuwa yanzu sun hari jiragen ruwa har guda biyu a tekun a tsakanin sa'o'i 24. Kazalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na shirin maiwa ƙasar Ivory Coast wata gangar tarihi da suka sata lokacin mulkin mallaka bayan sama da shekaru 100 da suka gabata. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kyautar Nobel Peace Prize ta farko da aka fara bayarwa ita ce wacce aka bayar a shekarar 1901. Kuma ita wannan kyauta an yi ta ne ba wai don ɗan siyasa ba, face gwaraza masu wanzar zaman lafiya tsakanin ƙasashe, masu shiga tsakani, ko kuma wanda ya ci wata babban nasara a ɓangaren diplomasiya, ko kuma wanda ya wani abu da ya ci da duniya gaba. Ba kyauta bace da ake bayarwa da neman suna, amma a wannan shekara ta 2025 da muke ciki, wani mutumin ya mai da ita kyautar neman suna. Ba kuwa bane face shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ita wannan kyauta dai cancanta ake duba kafin a baiwa mutum, amma shi mai jan gashi ya kansa yake neman ta. Ya jima yana nana da cewa shi fa ya cancanta a bashi wannan kyautar, don haka duk wanda ke son saya zuciyarsa ya biya masa buƙata. Suna ta goyon bayan Trump tare da nuna cancantarsa ga samun wannan kyauta ta Nobel. Na baya bayan nan akan layi ba kowa bane face Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila. Ku saurari abin da ya ce.
He forged the Abraham Accords.
Shi ya kulle yarjejeniyar Abraham Accord, kuma a yanzu haka da muke magana yana shirya wasu zaman lafiya daga wata ƙasar zuwa wata ƙasar, daga wata nahiyar zuwa wata. Da haka ina son gabatar maka, ya shugaban ƙasa, da wasiƙa da na tura zuwa ga kwamitin kyautar Nobel. Muna masu nuna cancantar ka ga kyautar ta Nobel Peace Prize. Ka cancanta, ya kamata a baka.
Thank you very much. This
A na gode ƙwarai da gaske. Kasancewa ma tana zuwa kai tsaye da gare ka yana da ma'ana a gare ni. Na gode, Bibi.
In particular, this is very meaningful. Thank you very much, Bibi.
Netanyahu ya samu zuwa fadar shugaban ƙasar Amurka White House a shekaran jiya, wacce ita ce ziyararsa ta farko tun bayan farawa da karewar yakinsa da Iran. Ajandar ziyarar ba komai bane face yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza, na kawo muku labari akai. Amma kafin a fara komai, Prime Minister Isra'ila ya gabatar da kyautar bazata ga Trump. Ya nuna cancantarsa na samun kyautar wanzar da zaman lafiya a duniya. Trump da ya ji daɗin wannan kyauta domin ta zo masa ne bakatatan ba tare da ya sani ba.
I want to express the
Ina son nuna godiyata, ba ma ni kaɗai ba, dukkan Yahudawa da ma mutane da dama a faɗin duniya, bisa tabbatar da 'yanci a duniyarmu tare da shugabancin wannan 'yantacciyar duniya. Shugabancinka a fannin adalci tare da sadaukarwa ga zaman lafiya da tsaro, musamman ma a Gabas ta Tsakiya.
And the pursuit of peace and security which you are leading in many lands, but now especially in the Middle East.
Netanyahu dai ba shi bane mutum na farko da ya fara bayar da wannan kyauta ga Trump. Pakistan ta zo kafin shi. Su ne na farko da suka nuna cancantar Trump ga kyautar ta Nobel. Wannan dai ya zo ne kafin Amurka ta kai hari Iran. Da a ce ta kai hari kafin abin, to ba za su ba shi ba. Yanzu kuma ga Bibi Netanyahu ya ba ayari. Sai dai wannan kyauta ta samar da tambayoyi. Shin lallai Trump zai samu wannan kyautar? Me yasa yake matuƙar ƙaunar ta haka? Shin ƙawayensa na yamma za su goyi bayan bashi, ko kuma kawai ana bayar da kyautar ne ga waɗanda aka ga dama? Domin amsa wannan tambaya, bara mu koma baya. A shekarar 2009, lokacin da Barack Obama ya shiga ofishin shugabancin Amurka, shiga sake da wuya aka bashi kyautar bisa namijin ƙoƙarin da ya na ƙarfafa alaka tsakanin ƙasashen duniya. Mutane da dama sun soki wannan al'amari amma sun kawar da kansu, sai dai banda Trump, ya gaza haƙuri, yana matuƙar kishi da wannan kyauta da aka baiwa Barack Obama, shi ma sai an bashi. Kusar wannan.
He got elected and they announced he's getting
Zaɓe shi ke da wuya, wai yanzu an bashi kyautar Nobel. Ni an zaɓe ni a babban zaɓe mafi tashin hankali amma ba a bani ba. Ya ku maza da mata, Barack Hussein Obama ya samu lashe kyautar Nobel.
Hussein Obama.
Trump ya zama shugaban ƙasar Amurka ne a karon farko a shekarar 2017. Tun daga wannan lokaci yake ta magana akan wannan kyauta ta Nobel a duk inda ya samu dama, yaƙin neman zaɓe, shafinsa na sada zumunta, hira da 'yan jarida, kai a duk inda ya zauna sai kaji yana magana ta. Haka sau da dama yakan yi magana cewa ya yi ƙoƙari wajen cimma yarjejeniya da dama na tsagaita buɗe wuta da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashe. Ya shiga tsakanin wannan yayi wannan, ya shiga tsakanin wancan yayi wancan. Sai dai kuma da alamu kunnuwan duniya a rufe yake, ba sa jinsa. Donald Trump dai mutum ne da idan yana son abu, ko ta halin kaka Sai ya same shi ya haɗa rikici, daga bisani ya wanzar da zaman lafiya. Da haka ba iya kyauta yake so ba face kambun, kuma idan bai samu ba zai ƙara ɗaga murya tare da jefa duniya cikin wani hargitsi, daga baya kwantar da tarzomar. Da haka a wannan karo da ya kammala yaƙin Iran, shin zai samu kyautar kuwa? Amsa ita ce ba mu da masaniya. Sannan wannan cancantar da ƙasashe ko in ce shugabanni suke bashi, shin na nufin za a bashi wannan kyauta ta Nobel? Babu lallai, domin ba wannan ba ne karo na farko da ke samun lambar yabo da cancanta daga wani. A shekarar 2020 wani ɗan majalisa a Norwegia ya nuna cancantarsa, kafin shi ma akwai wani a ƙasar Japan, amma babu ɗaya daga cikinsu da ya kai ga bayar da wannan kyauta ga Trump. Wasu ma basu ɗauke shi da muhimmanci ba balantana. Dalili shine hanyar da ake bi domin samun kyautar akwai dokoki. A cikin rahoton, a duk shekara kwamitin bayar da kyautar Nobel tana samun saƙonni 250 zuwa 400. A shekarar ta gabata mutane 286 ne aka tura sakonnin cancantar su. Wasu na da muhimmanci, wasu kuma kawai an kai sunayensu ne domin neman suna. A ƙarshe mambobin kwamitin za su zauna kan teburi guda, a yi tankaɗa da rairaya, a zaɓi na zaɓa, a zubar da na zubarwa. A watan Oktoba shekarar ta gabata ne aka bada kyautar ta Nobel ga mutanen da suka cancanta. Da haka shi ma Trump a wannan shekara yana tuttura domin a bashi. Duk da cewa kwamitin bayar da kyautan ba su damu da matsayinka ba, ko kai wane ne, sai sun ga dama sai ka cancanta za a baka. Trump na ta yin abubuwa da suka ga cewa ya dace domin cimma wannan buri nashi. A Ukraine ya alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin su a tsakanin sa'o'i 24 bayan shigar sa ofishi, amma yanzu kusan kwanaki 200 kenan shiru kake ji uwar gulma ta yi cikin shege. A Gaza ya shafarta cewa za a samar da zaman lafiya. A Pakistan kuma ya ce shi ya cimma yarjejeniya tsakaninsu da India. Duk da shaidu sun nuna cewa ƙasar India ce ta fara neman Pakistan domin a yi sulhu, amma duk da haka Trump ya ce aikinsa ne.
Stopped a lot of fights. I think
Na dakatar da manyan yakuna, musamman India da Pakistan. Muna kasuwanci da kowannensu. Mun faɗa musu cewa idan za su ci gaba da yaƙi to za mu daina kasuwanci da su. Faɗa ne da zai iya kai mu zuwa ga yaƙin nukiliya, kasancewa dukkansu suna da wannan makami. Ina ganin dakatar da su na da muhimmanci.
Powers. And I think stopping that was very important.
A taƙaice dai Donald Trump bai damu ba duniya ta ci gaba ko kar ta ci gaba. Burinsa shine samun wannan kyauta ta wanzar da zaman lafiya ko ta halin kaka. Kuma ƙawayensa sun san da hakan, shi yasa suke ta amfani da wannan dama wajen samun wani abu daga gurinsa. Sai dai kuma Netanyahu ba zai taɓa taimakawa Trump wajen samun wannan kyauta ba, domin kowa ya san cewa hannayensa jike suke da jini. Yanzu kuma bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda ƙungiyar Houthis ta dawo da ayyukanta na harar jiragen ruwan kasuwancin ƙasashen yamma masu bi ta tekun Bahar Maliya. A cikin rahoton, ƙungiyar ta hara jirgi na biyu a nisan mil 50 da yammacin tashar jiragen ruwa ta Hodeida da ke Yaman. A ranar Litinin wani jirgin ruwa mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia ya fuskanci hari na ƙungiyar a gaɓar ruwan Yaman a yayin da ke kan hanyarsa zuwa mashigar Suez Canal. A cikin rahoton, jirgin ya fuskanci hari da rokoki ƙanana da manya haɗi da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Biyu daga cikin matuƙan jirgin sun sheƙa lahira yayin da biyu suka jikkata. A cewar rahoton, an hari jirgin ne bayan an katsa hanyoyin sadarwarsa. Jirgin da yana ɗauke da 'yan ƙasar Philippines 21, 'yan ƙasar Rasha guda da jami'an tsaro guda uku, amma babu wanda ya ɗauki alhakin harin har yanzu a maganar da ake. Wannan hari dai ya zo ne bayan wani hari na daban da ya faru a ranar Lahadi kan wani jirgin ruwa mallakin ƙasar Greek amma ɗauke da tutar ƙasar Liberia, wanda aka ce yana ɗauke da taki da ƙarfe daga ƙasar Sin zuwa Turkiyya. Kakakin ƙungiyar na Houthis ya sanar da cewa sun ɗauki alhakin harin da aka kai na ranar Lahadi. Yana mai cewa sun hari jirgin ne bisa hujjar cewa kamfanin jirgin ya karya dokokin tare hanya tare da goyon bayan 'yan mamaya, ko kuma in ce shiga yankin 'yan mamaya na ƙasar Falastinu.
القوات البحرية.
Jami'an ruwa, jami'an rokoki da jami'an sama na ƙungiyar Yaman Houthis sun kaddamar da hari kan jirgin ruwa na Magic Sea da yake mallaki na kamfanin da ya karya dokokin tare hanya ta hanyar shiga tashar jirgin ruwa na ƙasar Palestina da aka mamaye. Sakamakon harin kuma ruwa ya samu hanyar shiga cikin wannan jirgi, don haka yana gab da nutsewa. Amma jami'an mu sun tabbatar da cewa ma'aikatan jirgin da duk wanda ke cikin sa sun samu ficewa cikin salama. Wani jirgin ruwa dai ya fuskanci hari ne daga gawurtattun makamai da ya tilasta wa jami'an da ke cikinsa, ko kuma in ce matuƙa jirgin, ficewa cikin gaggawa. Ƙasa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta tabbatar cewa ita ta kai musu agaji. Ta ce mutane 22 da ke cikin wannan jirgi suna cikin ƙoshin lafiya a yanzu haka. Wannan hari da ƙungiyar ta kai dai ta ce ɓangare na muhimmin kamfen na martani ga yaƙin da Isra'ila ke a Gaza. Tun daga watan Oktoba shekarar 2023 ƙungiyar ta kai hare-hare sama da guda 100 kan jiragen ruwa na kasuwanci mallakin ƙasashen yamma da ke goyon bayan ayyukan take yaƙi da Isra'ila ke a Gaza, a tekun Bahar Maliya, tekun Aden da kuma hanyoyin ruwan masu mahimmanci ga kasuwancin duniya. Aikinmu zai ci gaba da harar duk wani jirgin ruwa da ke da alaƙa da Yahudawan da ke zaune a ƙasar Palestina da aka mamaye domin ƙalubalanta hanyoyin kasuwanci na tekun Maliya, tekun Arabiya, tare da ganin bayan tashar jiragen ruwa ta Mashrash, har sai munanan ayyukan Isra'ila na tunzurawa a Gaza sun dakata.
اليمنية.
A matsayin martani ga harin nasa na Lahadi da ƙasar Bani Yahudi Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da har-hare kan cibiyoyin umarni da dama na ƙungiyar Houthis ɗin, har ma da tashar lantarki da Isra'ila ta ce suna amfani da shi wajen safarar makamai daga Iran domin kai musu hari. Haka Isra'ila ta yi irarin cewa ta kai hari kan wani jirgin ruwan mai suna Galaxy Leader, jirgin ruwan da ƙungiyar ta ce a watan Nuwamba shekarar 2023, wanda suka ce suna amfani da shi ne wajen sanya ido kan zirga-zirgar jiragen ruwan kasuwanci a tekun Bahar Maliya. Wannan al'amari dai ya samar da fargabar sabunta har-haren jiragen ruwa a tekun Maliya tare da yiwuwar shigar sojin ƙasashen yamma cikin rikicin idan ya ci gaba. Da aka waɗannan jiragen ruwa biyu da aka hara a tekun Maliya tsakanin sa'o'i 24, tekun na Maliya a wani karo ya sake zamowa cibiyar rikici mai zafin gaske. Kuma shakka babu hakan zai kalubalanci zirga-zirgar jiragen kasuwanci. Tambayar a yanzu ita ce, shin ya zurfin cakwakiyar zai kai na wannan karo? Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. A nan yammacin Afirka kuma, ƙasar Faransa na shirin maiwa ƙasar Ivory Coast wani abin tarihi da suka sata shekaru aru-aru da suka gabata. Shakka babu mayar da wannan kayan tarihi ya zo a latti, kuma shakka babu dalilin mayar da waɗannan kayayyaki ya kasance abin mamaki. A ranar Litinin, Majalisar Dokokin Faransa ta amince da mayar da wata tsohuwar ganga zuwa ga ƙasar Ivory Coast. Majalisar ta amince da cire wannan ganga daga gidan tarihin ƙasar tare da mayar da shi ga mallaka. Turawan mulkin mallakan Faransa ne suka sace gangar a shekarar 1916, yanzu kuma a shekarar 2025, kusan shekaru 110, Faransa na shirin cire kunya ta mayar da gangar zuwa ga masu ita. Amma shin menene silan mayar da wannan ganga? A zahiri dai ƙasar Ivory Coast ce ta buƙaci a dawo mata da gangarta a shekarar 2018. Gwamnatin ta Ivory Coast ta buƙaci Faransa ta mai mata da wannan ganga da suke walakani da Gigi a Yokume tare da wasu kayan tarihin guda 148 da suka sata da ƙarfin tsiya a lokacin mulkin mallaka. A shekarar 2021 kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya alƙawarin mayar da wannan ganga. Hakika wannan mataki ba ya zo ba ne haka nan kawai. A ƙarƙashin mulkin Emmanuel Macron, Faransa na son sauyawa kanta matsayi daga tsohuwar 'yan mulkin mallaka zuwa babbar ƙawa ga ƙasashen Afirka da suke wa mulkin mallakan, kuma hakan ya zo ne a wani lokaci mai muhimmanci. Fashi na ta karuwa tsakanin tsofaffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, hakan ma shi ya tilasta Faransa janyewa daga ƙasar Mali, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Chadi. Da haka Faransa ba za ta iya jure kora daga wata ƙasar ba Afirka. Mayar da kayayyakin da suka sata na iya zamowa hanya guda ta ci gaba da kasancewa a sauran ƙasashen da suka rage ba su kore su ba. Tun daga shekarar 2017, bayan zaman Macron shugaban ƙasar Faransa, ya natsa fiye da waɗanda suka gabace shi. Ya alƙawarin share raunukan da suka jiyo ƙasashen Afirka lokacin mulkin mallaka. Mayar da kayayyakin da suka sata yana ɗaya daga cikin alƙawuran nasa. Kuma wannan alama ce na irin sabuwar alaƙar da yake son ƙulla tsakaninsu da ƙasashen Afirka. Dangane da kayayyakin da suka sata kuwa, Faransa ta saci dubbunan kayayyaki na al'adu daga ƙasashen Afirka daga ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 20. A cewar wani rahoto na shekarar 2018, sama da 90,000 na kayan tarihi mamallakin ƙasashen Sub-Sahara na Afirka na zaune a babban gidan tarihi na ƙasa da ƙasa a Faransa. Amma kuma yanzu Macron mijin tsohuwa na son mayar da waɗannan kayayyaki inda suka fito. A bisa yadda ake kallon al'amarin, abu ne da ake da niyya, amma kuma hanyar da ake bi kafin a mayar da waɗannan kayayyaki ga mamallakansu ya kasance na cin fuska. Wai a ce sai ga baki da 'yan majalisun Faransa sun amince kafin a mayar ma masu kaya kayansu. Wai an kama ɓarawo da rana tsaka, amma yana tunanin mayar da kayayyakin da ya sata ga waɗanda ya satan mawa. Abin nasu dai bai tsaya a nan ba. A shekarar 2020 'yan majalisun Faransa sun zartar da mayar da wasu kayayyakin tarihi 26 da suka sato daga masarautar Abom da ke Benin haɗi da wata masarautar da ke ƙasar Senegal. Hakika matakin mayar da waɗannan kayayyaki ga masu abin su shawara ce mai kyau. Yana da kyau ɓarawo ya ladama, amma mayar da su cikin sauri ya fi kafin a ce wai sai an jinkirta an ji ra'ayin wasu tukunna. Shin me za ku ce game da wannan al'amari? Ma ɗaya ku a comment section. Ni na ku Bashi daga Bash TV Hausa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku Bashi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsa a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu.
A maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci, ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka, a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok, zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini, kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyan addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.